Abin da saka ka ji na ce ka zo yanzu ka same ni. Akwai binciken da muka yi akan cases na hacking da ake samu. Saboda haka iya binciken da muka yi, an samu top hackers guda biyu da suka fi addabar mutane. Akwai wani ana ce masa Usman, amma ana kiransa da Uzi. Akwai kuma wani Manna, that is Nasiru. Saboda haka mun samu email address ɗinsu a binciken da muka yi. Saboda haka yanzu muna son waɗannan guda biyu su muka yi zeroing down a kansu. Muke son bincikenmu ya zo a kansu. Idan muka samu muka breaking ɗinsu, to za mu samu control akan wasu abubuwa da dama. Ina fata ka fahimta. This is their email address. Ina son a fara tracing ɗinsu da abubuwan da suke yi. Ina son in samu nan da some 3 days ma, saboda akwai wani abu da muka fara realizing zai faru. Wannan Uzi ɗin shine wanda ya hacking ɗin wani abu na SY, shine top hacker da ya breaking ɗin system ɗinsu. Saboda haka shi saka muka zero ɗinsu akan su biyu. Akwai waya da muka fara tracing suna yi da junansu waɗannan. So muna tunanin akwai wani abu da suke ƙoƙarin yi. Numbers waya, number wayar su ina jin 0.
Wai ake ciki ne kai, babu wani labari ne?
Ai sai a hankali abubuwa. Amma akwai wani account da nake ta bibiyarsa.
Eh.
Amma daga ƙarshe sai ga suna ƙoƙarin blocking ɗinsa. To kawai ina zaune sai wata shawara ta zo, sai na ga me zai hana mu tuntuɓi Mr. Uzi. Ka san shege ne. Ba abin da yake ake layin masa kai.
Eh, Mr. Uzi za mu iya samun sa, amma ka san wayan shi ne yawa. Ina tsoron sa. Ka gane? Sai dai shi abin da kawai za a yi masa shi ne kawai sai dai mu zauna ga ni ga shi, duk abin da za mu tsara mu tsara kawai da shi, saboda dan iska ne wallahi, zai iya zuwa yanke mu in har ka zo irin wannan. Ai kai dai ka sani. sai yanke mutane.
Gaskiya na san Gaba ɗaya in aka ce in dai ya ga mutum zai ƙoƙarin ya samu wani abu a ciki, to sai ya yi ƙoƙarin ya hana.
Ba matsala, za mu same shi.
Gaskiya ya kamata a same shi, dan garin gaba ɗaya ya tsaya, ba wani labari.
A kai. Abubuwa sun cakwab gaba ɗaya, sun yi ɗaya.
Ba source income, duk ba sa shigo.
Ba matsala, haka da mu kai kam za mu same shi. In muka juya sai mu sake still.
Nan ɗin ya fi kyau.
Eh, nan ya fi tunda ba gargada.
Yawa, baka dai.
A yanzu muka gama magana da su Usi.
Eh.
Sun ce ne suna so mu yi aiki tare da su, saboda su in suna yi yana haƙƙi.
To, sun kasa yin aikin kenan?
Ai sa sun san ƙwaƙwalwar ba ɗaya ba ce da tasu, shi ne ya saka.
Amma me suke so daga gare mu dai tukuna?
Sun ce ne suna so mu yi aiki tare da su.
A'a, Uzi fa ba abin yadda ba ne. Ka san yadda suke mu'amalar su. Zai zamto mun zo mun yi amfani da ƙwaƙwalwarmu da lokacinmu mun samu musu abin da suke so, kuma su zagaye mu daga baya. Kaga abu bai yi ba.
Ai ba su da wani matsala, insha Allah ba za su samu matsala ba. Ai kan ba ɗaya ba ne.
Ka tabbata?
Insha Allah, ina wani ƙoƙarin wani aiki ne yanzu.
Abin da ya kamata ko? Kai mana arrangement ɗin lokacin da za mu haɗu da su, in yi so sai mu ga yadda za a yi.
Ba matsala sa.
Ina lafiya. Ah, haba haba haba. Ai karki da mutum da na miki alƙawari gani nan zuwa. Eh mana. Ki kwantar da hankalinki, na ce gani nan zuwa. Eh eh. To shikenan, ba matsala. Amma ina zuwa, na san halinki. Kada ki kama hanya ki fita kafin na zo. Ah, to aikin saba ne. To shikenan, ba matsala, sai na zo.
Ka san criminal irinsa koyaushe a cikin alert suke, saboda ba su da gaskiya. A tunaninsa, saboda mai laifi ne shi, a kowane lokaci za a iya zuwa a kama shi.
Bari ko gashi nan zai sha kwana.
Ina kallon sa, ba na so mu je kusa da shi. Ko da ya tsaya din, mu wucewa za mu yi, ba za mu tsaya inda ya tsaya din ba.
Ranka daɗe. Mutumin nan fa ya taka motar nan fa. Gudu yake wallahi.
It seems ya gane muna bin sa.
Na ga da ya taka motar. Hello.
Kamar ya gane muna bin sa. Kun sa road block duk a hanyoyin da na gaya muku? Good. Da ya zo kawai ku yi arresting ɗinsa. Hanyar da ya bi, ku yi arresting ɗinsa kawai. Just arrest him. Thank you.
Wallahi ya gane. Ya ga bin sa.
Kuma menene, ai ta riga ta ƙare. Ƙara so wannan gurin.
Oga, mun yi waya da Mr. Uzi. Ya ce min ai an kawo kayayyaki, don haka idan ka samu lokaci, mu je mu duba.
Ok. Ai ko za mu je. Za mu je mu same su. Ma abin da nake so da kai shine wayannan mutanen idan mun je hawa kansu za mu kawai. Ka gane? Ka san shege ne yana da kai. To idan muka kuskure muka yi dan wani lapsus ta ɓangaren mu, haye mu za su. Kuma idan muka yanka su muka hau kansu, barin ƙasar za mu. Kai za ka tafi Dubai, ni kuma zan shiga America kawai.
Mu je can mu huta.
To amma an haka ne fa ko? Hasashen ka yayi gaskiya fa.
A'a. Sosai ma kuwa. Sannan abin da nake so da kai shine, na san ka kana da surutu. Idan mun je wurin nan, kar ka sake ka ba su wata fuska da za su samu dama su yi wata magana da kai. Duk abin da ya kamata ka furta kawai, in kai magana kai shiru, ka zama very calm. Ka gane? Saboda za su iya yin amfani da kai su cuce mu abin za a wofi. Za mu je. Za mu je. Karfe nawa ya ce maka za mu je mu same shi?
Ya ce mu fito ƙarfe 3 na rana.
Ba matsala. Ina da lokaci, za mu je insha Allah.
Nas,
Uzi.
Na ji duk bayananku kuma na ji abubuwan da kuke so. Kuma wannan ba abu ne mai wahala ba. We can do it. Kai ka sani ai. Kuma na san shine dalilin da ya sa maka ce bari ku zo wurinmu. Kuma ka sani na daɗe da kai. Mun ɗan yi abubuwa a baya. Amma ni ka san a business ɗina ina son straightforwardness. Ba na son haka haka haka. So ina son ka zama very open. A yi abun nan a wuce wurin.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da nake so ka sani. Na sani abin da ya kawo ka guri na saboda an ce two heads is better than one. Na san da wannan duk a wuce wannan wurin. Amma me percentage ina? Ina da three conditions. Conditions ina a na ɗaya percentage ina, my personal percentage. Na biyu kuma percentage in yaro na. Na uku kuma percentage in company ina. So wannan su ne condition ɗina. Idan ko amince da wannan condition ɗin, fine.
Uzi kenan. To ai duk wannan abubuwan da ka lissafo, ni ma ina su a ƙarƙashina. Bayan ni kaina ina da yaro na, sannan ina da kamfani na. Kuma harkar nan mun daɗe muna yin ta da kai, ko ba haka ba? So bai kamata a shigo da wannan maganar percentage ɗin ba. Ya kamata kamar yadda ka faɗa ɗin a zauna a yi ta kai tsaye, komai a buɗe zai fi sauƙi. Ka gane? Tunda kai dai ka riga ka sani ba yau muke harkar nan ba. Kuma babu inda zan je in kai harkar nan inda ya wuce nan. Tunda na san waye kai.
Saboda ka san zan iya yi fiye da yadda inda za ka kai ta shi yasa.
To amma tunda ka san da na san ka, ba wani abu ne wanda za mu tsaya mana ta ja in ja a ce kaza a ce kaza. Idan za a yi harkar nan kawai a yi ta, kawai a wuce wurin.
Fine, ba komai. Ba ni 30 minutes.
Yeah.
Yeah, we're done.
Alhamdulillah.
Yeah. To yanzu abin da ya kamata dai kar a yi mana wasa da kuɗi.
Ba ka da matsala.
Da Allah.
Ba ka da matsala. Za mu fita ne sa koko ne?
Yeah, mu je, mu je, eh.
To mu je.
Eh, saboda ya kamata ku ware kuɗin. Wallahi ba.
Assalamu alaikum. Uzi my man. Ya ake? Ya garin ne?
Bai kamata a ce transaction ya faɗa ba, a ce har sai na biyo ka. Kaga ba haka muka tsara al'amuran ba.
Tunda kaga tun ranar nan fa muna yin wannan transaction din, amma na kana haka haka, which bai kamata ba wallahi.
Gaskiya ne. To ai wannan ba wani abu ne ba. Amma kafin mu ji abin, ai ya kamata mu je mu dan samu a dan cici abinci, a dan sha drinks, ko ba haka ba?
Abinci kuma, abinci ya kawo ni nan? Ban da buƙatar wannan, bari mu gama abin da ya kawo mu, daga baya ai wannan. In fact ma ni ba ma abinci ne ya kawo ni ba. In fara jin ƙyararren, that's all.
Ba matsala. Da kuma kwamfuta da sai ka bismillah, ku zo na mana.
Saboda na ga tun lokacin da aka dan fara harkan nan na ga kana ta dan wani haka haka. To kaga
A wani irin haka haka, Alhaji? Ai shi ai ni da kai ba wannan. Ai ba wannan zancen.
Ai na yi tracking ɗinsu up.
Okay? Ok, yanzu kana magana ka ce mun dukkan su za su haɗa.
Yanzu ya tafi wajensa. Na so ya tafi wajen Uzi ɗin.
Malam Nasir.
Ranka ya daɗe.
Ga ka kai kama da mutanen arziki, amma sai ka ɗauki rayuwar da ba ta mutanen arziki ba. Muna da track record ɗinka na wasu ayyuka da aka aikata na ɓarna ga wasu kamfanoni da kuma wasu mutane individual. Misali, kamfanin LK an yi hacking ɗinsu, kuma mun tabbatar da sa hannunka a ciki. Kamfani na SY an yi hacking ɗinsu, an ja musu asara mai yawa, an tabbatar kana da hannu a ciki. Akwai wanda aka yi wani Alhaji Arrahus, babban ɗan kasuwa ne da yake transaction da manya-manyan kamfanonuka na waje. An tabbatar da hannunka a hacking ɗin account ɗinsa da kuma yi masa zamba cikin aminci. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya lissafa maka kenan, domin ga shi kusan manya-manyan ayyuka da kai kusan guda tara. Sai wannan latest one ɗin da muka yi arresting ɗinsa a kanka. Malam Nasiru, sati 2 da fara wannan abubuwan da ka fara na wannan transaction ɗin da kake ƙoƙarin yi, duk muna tracing ɗin wayarka, muna tracing ɗin duk abubuwan da kake.
Ticket da kai booking yau, daga nan za ka bi jirgin ƙarfe 2 zuwa Dubai, daga Dubai ka wuce Ingila. Shi ma gashi muna da shi. Wanda ko da ka sulluɓe mana yanzu, to na tabbata ba za ka wuce airport ba, za mu iya arresting ɗinka. Domin idonmu ya daɗe a kanka. Malam Nasir, ga ka matashi, maji ƙarfi da iliminka daidai gwargwado. Amma maimakon ka bi right path, ka zama mutum na gari wanda ƙasarka za ta yi alfahari da kai, sai gashi ka zama akasin haka. Ka yi choosing wrong path, kana abin da bai dace ba, kana cutar jama'a da zaluntarsu. Why? Why ka choosing wannan wrong path ɗin?
To, yallaɓai, wallahi matsala ce ta sa na shiga wannan sana'a. Da farko dai ni na gama karatu, ina da ilimi na daidai gwargwado. To yanayin samun aiki, duk inda ka je a maka wulaƙanci, a kore ka, in an ce ka je ka dawo, in ka dawo ma ba za a saurare ka ba da sauransu. Kuma ni gaskiya computer science na karanta. Na san computer sosai. Kuma gashi yanayin yanda ga iyali, ga ƙanne da 'yan uwa da aka yi na suke. To rashin samun wannan aikin ne gaskiya shi sa na faɗa wannan sana'ar. Saboda in taimaka ma kaina, ranka daɗe.
Are you true? Wannan ba hujja ba ce, Malam Nasir. Ba hujja ce da za ka kafa a matsayin dalilin da ya sa ka fara wannan abubuwan ba. Ba hujja ce da kake tunanin za ka gaya ma don mu tausaya maka ba, ko ɗaya. Kai ba abin tausayi ba ne. Domin kuwa ba kai kaɗai ne ka shiga irin waɗannan situations ɗin ba. Ni kaina da kake gani, na shiga irin wannan situation ɗin. Amma ban bi irin taka hanyar ba. I choose the right path saboda ƙarshen ake tsoro ba farkon ba. Matsalar da ake fama da ita shine za ku ce kuna ganin bari ku bi shortcut na yin arziki. But ka ce za ka bi shortcut na samun arziki, akwai matsala. Saboda haka shari'a ba ta tausaya maka wannan labarin naka ba.